Wannan sura, ko ka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba da wata sanarwa ta musamman, wani ilimi ga manzansa Annabi Muhammad, ta hanyar bayyana masa cewa annabawa fa ba matsayinsu ɗaya ba ne duka. Akwai waɗanda Allah ya ɗaga su akan wasu, wato faddalna ba'dahum ala ba'd, mun ɗaga darajar wasu, mun fifita wasu akan wasu, bi an khussa bi manqabatin laysat li ghairihi. Akwai annabawan da Allah ya ba su manqaba, matsayi wanda ba a ba wani ba. Ana ganewa? Idan annabawan Allah matsayin wani ya fi na wani, a yau mu sauran gama garin mutane, idan aka samu wani Allah ya ɗaga darajarsa fiye da kai, ka yi haƙuri da inda Allah ya aje ka, domin kai ma in ka waiwaya za ka samu Allah ya ɗaga taka daraja fiye da ta wani. Ana ganewa? Waɗanda suka fi kowa samun taɓewa a duniya su ne waɗanda ba su yadda da ɗaukaka da Allah ya ma wani. Kawai mu ɗauki ɓangaren addini, mu aje ma sauran ɓangarorin. Ɓangaren addini akwai wanda za ka ga Allah Ta'ala ya masa zallan murya, Allah ya ba shi sauti, kamar yadda aka samu cikin sahabban manzan Allah irin su Abu Musa Al'ash'ari, inda zaƙin murya ne da karatun Alkur'ani yana gaba da kowa, irin su Usaid ibn Hudayr, suna da yawa wanda Allah ya ba su mai zaƙin murya, Allah ya fifita su ta nan ko. Wasu kuma Allah ya fifita su da zallan hadda Alkur'ani, wanda Annabi da kansa a cikin hadithin Muslim ya ce: "Istaqra'ul Qur'ana min arba'in." Idan kuna so ku koyi karatun Alkur'ani ɗanyensa yadda Allah ya saukar da shi, to ku koya wajen sahabbai guda huɗu. Ya ce Abdullahi ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'ab, Mu'az ibn Jabal, Salim Maula Abi Hudhaifa. Kaga wannan ai daraja ce Allah ya daga su. To yanzu wannan daga bakin manzon Allah, zaka sallama ko zaka ja da abun? Ana ganewa? Wane mutum zai yi? Zaka sallama ko zaka ja? Wasu kuma Allah ya yi su da sani, tsantsagwaran sani a wajen ma'ana Alkur'ani, irin su Abdullahi dan Abbas, wanda ake mishi take turjamanul Qur'an, wanda ke fassara Qur'ani. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas shi kaɗai ya zama jami'a, shi kaɗai ya zama jami'a. Yanzu idan ka je jami'a akwai profesan hadisi, akwai profesan Qur'ani, ko akwai na tarihi, akwai na kaza. A'a, shi Abdullahi dan Abbas shine profesan komi, almajirin manzon Allah. Idan sai dai a ce masu son tafsiri su shiga, in sun gama su wuce, masu son hadisi su shiga, masu son luga su shiga, haka ake yi, mutum guda. Me yasa na kawo mana wannan? Idan a addini Allah ya fifita wasu akan wasu, to kaga fa bi ghairihi min babi aula, ko ba haka ba? Abin da ya shafi duniya, duk wanda kaga Allah ya masa wata daraja ta mulki ko daraja ta dukiya, to ka sallama cewa haka Allah ya so da bawansa. Idan ka ci gaba da hassada, kana ja da wannan da Allah kake yi, domin kowane mutum Allah ya aje masa kaddararsa tun yana cikin mahaifiyarsa. To Allah ka azurta mu da zuciya mai sallamawa. To wannan bawan Allah Imam Al-Qasim yake cewa bi an khussa bi manqabatin laysat li ghairihi, an ware wasu annabawa da wani matsayi wanda wani bai samu ba. Shi yasa Allah ya ce minhum man kallama Allah, ko daga ciki akwai wanda Allah ya magana da shi. Me yasa Allah ya ce minhum man kallama Allah? Ya ce wannan shine tafsilu tabdil at-tafdil din, wato Allah na gaya maka yadda ya fifikon wani, Allah ya fifita shi ta hanyar yin magana da shi kai tsaye, shine fifikon. Domin tabbas babu ko shakka wanda aka yi magana da shi kai tsaye ba tare da mala'ika Jibrilu ba, baya zama daidai da wanda ba a yi magana da shi ba. An gane? Ta fiskan me wani fifiko da Allah ya yi masa. To don haka minhum man kallama Allah, wannan shine tafsilu tafdil, ai minhum man faddalahu Allah bi an kallamahu min ghairi safir. Akwai wanda Allah ya fifita shi yayi magana da shi ba tare da ɗan aike ba, ba wani jakada. Waye jakadan Allah tsakaninsa da manzanni? Mala'ika Jibril shine jakadan Allah, ko? To Allah ya yi magana da wasu annabawa ba tare da jakada ba, kai tsaye Allah Ta'ala ya yi magana da su. Daga ciki akwai wa huwa Musa alaihi salam, shine Annabi Musa. Wa rafa'a ba'dahum darajat, wasu ko Allah ya daga darajar su, ya ce ka Ibrahim, kama Annabi Ibrahim da Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima.
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil, wanda yake mafi kusa da shi, masoyinsa, maji daɗin Allah, na kusa ga Allah. Wannan kalma ce wanda Annabi Ibrahim kaɗai aka ba, sai kuma Annabi Muhammad. Mun gane ko? Wata khadallahu Ibrahima khalila. Wannan nan ne aka samu wannan daraja. To daga ciki kuma aka ce wa Dawud atahu Allahu nubuwata wal khilafa. Annabi Dawud shine Allah ya haɗa masa abu biyu, ga mulki, ga annabtaka, ga khalifanci. Ya Dawudu inna ja'alnaka
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق.
Sai ya ce
ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Wannan shine daraja da Allah ya wa Annabi Dawud. Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan, mun sanya ka khalifa. Bayan kasancewarsa annabi, sai kuma Allah ya shi mai khalifa. Ba kowane annabi ya samu wannan daraja ba. Al-Imam Ibn Kathir da ya zo fassara wannan aya cewa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, ya ce yukhbiru ta'ala annahu faddala ba'da rusuli ala ba'd. Nan labari ne Allah yake ba mu cewa ya fifita wasu annabawa, ya ɗaga darajarsu akan wasu, kamar dai yadda Allah ta'ala ce wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Allah ta'ala ce wasu annabawan mun fifita su akan wasu. Daga cikin fifikon ma wa ataina Dawuda zabura. Shi Annabi Dawuda an ba shi zabura a matsayin littafi. Wannan littafin da aka ba shi ɗaukaka ne, wancan khalifancin da aka ba shi ɗaukaka ne, wannan annabtaka shi ma dai ɗaukaka ce akan me? Akan ɗaukaka. To haka dai daga cikinsu wa qala hahuna tilkar rusul, ai har wato har ya ce minhum man kallama Allah, daga ciki akwai wanda Allah ya wa magana. Mun ji akwai Annabi Musa, akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Adam. Imamu Shankiti a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan yake cewa faɗin Allah ta'ala da ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaga darajar wasu akan wasu, wannan yayi ishara a wata aya daban cewa daga cikin waɗanda Allah ya fi ɗaukaka darajar su a cikin annabawa akwai wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan akwai Annabi Isa, domin Allah ta'ala ya wato ya yi magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Sai ya ce
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Abinda ake sa rai dan Allah ya kai mu ranar tashin alkiyama, abin da ake da tabbacin shi a wurin Allah, Allah zai tashe ka a wani matsayi, matsayi abun godiya. An gane ko? Duk annabawa a rasa wanda zai yi ceto, kowa ya kawo laifin da yawa Allah da kuskuren da ya yi ya janye jikinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ce ana laha, wannan matsayin nawa ne, ni Allah ya ba a wannan rana, na haka annabi ya zo ya nemi wannan ceto a yi. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin ɗaga daraja. Su ma annabawa gaba ɗaya sun sallama cewa Allah ya ɗaga darajar manzansa Annabi Muhammad. Daga cikin banda wannan matsayin na filin alkiyama, makaman mahmudan, wanda annabi kaɗai yake da wannan, akwai wani matsayin da Allah ya bashi can cikin Suratu Saba'a aya ta 28 yake cewa ma arsalnaka illa kafatan linnas.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To duk gaba ɗaya manzon mu Annabi Muhammad shi kaɗai ya samu darajar da aka ce mashi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Kowane annabi yub'athu ila qaumihi khassa, Ana tura shi zuwa ga jama'a sane kaɗai keɓance, amma shi Annabi Muhammad aka ce ba mu aika ka ba illa kafatan linnasi, face zuwa ga mutane gaba ɗaya. Annabi Muhammadu annabin 'yan China ne, Annabi Muhammadu annabin Larabawa ne, na 'yan Najeriya ne, na 'yan Ghana ne, na 'yan Kamaru ne, na 'yan Pakistan ne, annabin ko ina ne. Shi yasa idan ka tafi aikin haji ko umara sai ka sha mamaki, ka ga wasu mutane gutsul gutsul gajeru ga su nan, haka Allah ya halicci abunsa, ga su gajejeru, wasu kuma santama santama, haka Allah ya yi su, wasu jajaye, wasu farare, wasu masu duhu duhu, wasu ga su nan baƙaƙen, zaka ga baƙi wulik, zaka ga baƙi sitif, zaka baƙi kala kala, baƙin ma kala kala. Duk waɗannan mutanen gaba ɗaya kowa murna yake je kabarin Annabi Muhammad, kowa nema yake je cewa Annabi ni ma naka ne, ina gaishe ka ya Rasulullah. Ana ganewa? Baƙaƙen nan da jajayen nan da dogayen nan da gajerun nan da kowa. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Abinda Annabi yake yi bushara ga masu imani, gargaɗi ga waɗanda suka ainihin fanɗarewa Ubangiji. Wannan na daga cikin manƙaba da daraja da Allah ya ba manzon mu Annabi Muhammad. A wani wuri Allah ya ce mushi, ka ce ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an. Wato ka ce wa mutane ni manzo ne zuwa gare ku gaba ɗaya ya ku mutanen duniya. Allah bai aiko
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Barakallahu fi. Ka ce ya ku mutane, ya ku ahlul kitab, ya ku jama'a, ya ku kowa da kowa, ni Allah ya aiko ni manzo ne gare ku gaba ɗaya. Annabi manzon kowa ne. Ana ganewa? Manzo ne na kowa. Akwai annabin da zaka je gunshi zaka yi imani ya ce a'a, ba wurin ku aka aiko ni ba. Waɗannan annabawan sun wuce. Ka zo imani ya ce a'a, an aiko ni ne kaɗai zuwa ga me wuri kaza. Eh, kaga kamar Annabi Isa zuwa gawa wa rasulan ila bani Isra'ila, zuwa ga banu Isra'ila. Akwai abin mamaki a ce ga baƙar fata wai yana bin Annabi Isa. Kai ma banu Isra'ila ne? Eh, har ma kana kumfan baki a kai. Iyakacin inda aka aiki Annabi Isa zuwa ga banu Isra'ila, iyakaci zuwa ga banu Isra'ila, wa rasulan ila bani Isra'ila.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Allah ran matsaya nan dan inda banka sai inda ƙyale ka sai ka wuce. Eh, ka san alaramomi haka suke. Allah ya aiko Annabi Isa zuwa ga wasu mutane, kai kuma ka liƙe, me za ka yi? Wallahi jama'a, muna da hujjoji da yawa da za mu tsaida wa Kirista su fahimci musulunci, amma mushkila mu muna da ƙarancin yin karatu ɗaya, muna da ƙarancin ba da dukiya wajen da'awa. Nakan yi misali da wani bawan Allah guda ɗaya a Najeriya, suna da yawa irinsa. An gane ko? Wannan Sheikh Yusuf Mabera ko? Husaini Yusuf Mabera. Husaini Yusuf Mabera mutum ne da Allah ya bashi sanin littafin Bible. Yana da wahala ya kafa wa'azinsa a tashi ba a musulunta ba. Kuma zai kawo maka sallah a yi ta practical a cikin Bible, kuma sallar ba ɗaya ba, ta Juma'a ko kowace iri, azumi da sauran ayyuka. Don haka ya zama gagara badau, ya gagara a wajen Kirista. Duk inda ya tattauna da su za a samu musulunta. A yanzu haka wannan baya da wata santa tashi, bai da wani abin da ya kafu wanda musulmi suka tallafa mashi ya yi wannan aikin. Sannan ya karantar da matasa irin wannan ta yadda in baya nan aikin ba zai tsaya ba. Kamar yadda Ahmad Deedat, Allah ya ji kansa, da ya rasu sai su Dr. Zakir suka yi mai suka ɗora. Yanzu Dr. Zakir yaran da suke producing to sun fi su me ake cewa kaifin ƙwaƙwalwa. Hatta ɗansa in yana magana ka san wannan in ya gama gogewa to ya shafe shafin wancan. Kan dama haka ake so, ba wanda yake so ɗan shi ya zama daidai shi, babu shi. Kowa so yake ɗansa yi mai ya fi shi. Kuma washe ya ce ɗan gado ko baka fi ba sai ka kai. Ba washe ba ya ce ɗan gado ko baka fi ba sai ka me sai ka kai. Jama'a muna gane wannan? Don haka irin waɗannan ya kamata musamman matasa da kuka taso kuna aikin gwamnati ko kuna kasuwanci, ku haɗa kai ku taimaki irin waɗannan malamai.
Shi wannan abin nan Sheikh Hussein Yusuf Mabera, wannan Mabera yana da amfani ba ɗan ƙanƙani ba. Wannan Mabera wajen buga littafai a taimaka masa, wajen buɗe santa-santa da buɗe wuraren in mutane sun musulunta ya za a yi a koyar da su. Jama'a, muna fahimtar wannan? Wannan duka aikin mu ne gaba ɗaya, ba aikin ka ba ne banda ni, ba aiki na ba ne banda kai. Jama'a, muna gane wannan? Don haka Annabi Isa Allah ya aika shi zuwa ga wata al'umma, wato su ne Banu Isra'ila. Shi ko annabi mu Muhammad Allah ya aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya. A wata ayar ma Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi ga bawansa liyakuna lil alamina nadhira, dan ya zama mai gargaɗi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Jama'a, irin waɗannan ayoyin ga sunan cikin Qur'ani. Ana ganewa ko? Annabi ya gaya mana ya ce kowane annabi yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi amma ko kafa, an aike ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Don haka al-Imam Ibnu Kasir ya ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, ai daraja da Allah ya ɗaukaka na wasu annabawan akan wasu, wannan kama sabata fi hadith al-Isra'i, kamar da ya tabbata wancan hadisi na Isra, hina ra'a annabi sallallahu alaihi wa sallam al-anbiya'a fi samawati, lokacin da annabi ya je Isra'i da Mi'raji ɗin nan, ya ga annabawa a sama, bi hasbi tafawuti manazilihim inda Allah azza wa jalla, gwargwadon bambancin matsayinsu. Hadisin yana da tsawo yasa ban so in kawo shi ba. Ana ganewa? Dogon hadisi ne. Wannan sama ya ga wannan annabi, wannan sama ya ga wannan annabi, wannan sama, haka ya ta gamuwa da su. Wata sama ya ga annabawa daban-daban da yawa, sunan Allah ya aje su, wasu kuma suna sama ta gaba, wasu kuma suna sama ta gaba. To duka inda Allah ya aje su nan suke tsayawa. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta ɗayan, ya je ta biyun, ya je ta ukun, ya je ta hudun, ya je ta biyar, ta shida, ta bakwai, ya wuce nan al'arshin Allah, ya je fada Ubangiji, ya je inda Allah yake. Ana ganewa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda aka ce ba na annabi ba ne kai, to ai kai taɓewa ta same ka. Eh, a ce kai ba na annabi ba ne, ai taɓewa ta same ka. Shi yasa yawan jama'a da annabi yake buƙata su musulunta duniyan ne gaba ɗaya, ba a koran wani a musulunci. Ana ganewa? A wajen yin addini, wani ya zo shiga musulunci a kore shi, ko ka yi wata kalma da za ka kurika koran mutane a musulunci, ko wani ya zo neman ilimi ka rufe ƙofa ka hana shi shigowa, wannan ya saba musulunci. Shi yasa na gaya mana wancan wurin da muka gina, ai kaga tsammanin mu 'yan mutane kaɗan ko, sai aka samu ninkin baninki, sai ana ganin cewa a rage mutane. Ya za a yi a ce makaranta addini an rage mutane? Ana ganewa? Yanzu da za a ce islamiyyar masallacin nan ta cika, yara sun yawa, kar a ce an daina rijista. Duk wanda ya ce sai baɗi, wani ya fasa kenan, baɗin ba zai zo ba. Ba a cewa an daina rijista, a'a, ba a daina rijista islamiyya. Duk wanda ya zo a kama shi, ko karatun yau kaɗai zai samu, ku damƙe shi, ku bari ya tafi. Ana ganewa? A kama shi, a zuba shi a aji, a san yadda za a yi can gaba a tantance. Masallaci ya cika, ku nemi gida kusa da gurin mana ku siya. Ba laifi ba ne a ce wannan masallacin ya cinye unguwan nan, ya buɗe wajen koyon sana'a, ya buɗe wajen islamiyya, ya buɗe wajen kaza, ya buɗe wajen horar da malamai. Ya duk menene laifi a cikin haka? Ba ci gaba ba ne? Ba alkhairi ba ne? To ku ci gaba da yi, yaɗa alkhairi kuke cikin al'umma. Amma mutum ya zo masallaci a ce ayya ya cika, eh, ko ya zo makaranta zai shiga a ce je ka dawo later, hey, later. Ba a yi wanda ya zo neman shiriya haka. Allah shiga da zukatanmu. Fa in ƙila, wani ya iya cewa ya za a yi a haɗa aljam'u baina hadhihi al-aya, a haɗa tsakanin wannan aya da Allah ya ce ya ɗaga darajar wasu annabawa, wa bainal hadithi thabit fi sahihaini. Akwai hadisi na nan da ya inganta cikin Bukhari da Muslim, hadithin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa ja'a rajulun ko min al-yahudi ila nabi sallallahu alaihi wasallama qad lutima wajhuhu. Wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah, wani ba Yahudi ya zo wajen annabi, ya zo ne kawo ƙara domin an taska mashi mari. Ana ganewa? Wani musulmi ya mare shi, sai ya taho wajen annabi kawo ƙara. Wakala ya ce ya Muhammad, Ya ce, ya kai Muhammadu, inna rajulan min ashabika min al-ansari latama fi wajhi. Sahabban manzon Allah akwai ansaru, akwai almuhajirun. Ɗaya daga cikin sahabbanka, almajiranka masu karatu wurinka musulmai, wanda ya fito daga ɓangaren Ansarawa, an samu ɗaya ya dalla mani mari, latamani, ya taska mari. To kaga an samu me ba haka aka so ba. To kaji, ƙala ya ce fada uhu, a je a nemo wanda ya marin nan. Annabi baya wasa da kes. Annabi ya ce ku nemo shi. Fada auhu, sai gashi gaban annabi. Eh, annabi ya ce lima latamta wajhahu, me yasa ka mari fuskar sa? Ƙala ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni marartu bil Yahudi fasami'tu yaqul, na wuce majalisin Yahudawa suna hira, sai na je yana cewa wallazi istafa Musa alal bashar, na rantse da Allah wanda ya zaɓi Annabi Musa akan sauran mutane. Ana ganewa? Na rantse da Allah wanda ya zaɓi Annabi Musa akan sauran mutane. Fa qultu, sai na ce wa ala Muhammadin, kana nufin ma hada Muhammadu? Bai Yahuda ya ce ƙwarai kuwa, ni ai Musa na sani, ban ma san Muhammadin da kake magana. Ni Musa ne nawa, shine annabi. Ana ganewa? Don ba su yi imani da Annabi Muhammad ba. Da sun yi imani da shi, da mai sunansu? Musulmai. Sun yadda da Annabi Musa, sun ƙi yin imani da Annabi Isa. Yanzu Annabi Muhammad ya zo, sun ƙi imani da shi. Da haka da ya tashi rantsuwa ya ce na rantse da Allah da ya zaɓi Musa akan sauran al'umma gaba ɗaya. Ya ce kana nufin hada Annabi Muhammad? Ya ce hada shi. Ya ce to daga nan wa akhazatni ghadbatun, sai na ji raina ya ɓaci, an rage darajar annabi akan wani. Falatsamtuhu, sai na goga mashi mari kawai. Ana ganewa? Yawa, ai akwai wanda bai jiran wa'azi, in dai kan annabi ne, in dai kan annabi ne bai saurarawa. Jama'a muna gane wannan ko? Wani lokaci za ku ga mun yi kaushi, mun ce wanda ya zagi annabi a kashe shi nan take. Muna yin kaushi, muna sane muke yin kaushin. Ana ganewa ai. Ai a ka'idar tarbiyya ya kamata kowa tarbiyyar gidansu ya san akwai babba. Wanda kake gani kai a wurinka ba babba ba ne, a wurin wani menene? Babba ne. Yau da misali zan zo in ta aibata koda wani fasto ne, ban kyauta ba. Dalili kuwa yadda ake ganin girman malam da liman a nan gefen, haka suke ganin girman fasto a can. To idan ina son a mutunta liman, bai kamata in zago fasto ba. Kun fahimci matsalar? To ko in kana so a mutunta, shi yasa mu aka hana mu mai zagin annabin wasu. Kai, kada ma ku zage su, kada ku zagi addinin su. Allah ya ce in kuka yi haka sai su zagi Allah. Kenan mu an hana mu ko? To kuma mu ma ba ma buɗe ƙofa, ba ma ɗaga ƙafa wani mutum ya taɓa mutuncin manzon Allah. An gane jama'a? Babu ɗaga ƙafa. Idan gwamnati tana so a daina ƙona mutane ko ana kashe mutane ko ana ɗaukan mataki abin da hukunci a hannu, gwamnati ta yi doka akan duk wanda ya taɓa addinin wani. Misali, a kama musulmi yana zagin Jesus, kuna ganewa? Ko a samu wani yana zagin Annabi Muhammad. Duk wanda aka samu da wannan za a masa hukunci mai tsauri. Idan aka samu wannan daga gwamnati, mutane za su daina ko ba za su daina ba? Za su daina. To idan gwamnati ba ta yi haka ba, mutane ba za su daina ɗaukar hukunci a hannunsu ba. E, har gobe ba mu canja fatawa ba. Wanda ya zagi annabi, matasa ko kashe shi, iyakata kenan. Rigima an daɗe ba a yi ba, duniyar ta daɗe ba ta tashi ba. To me ya amfanin mu in ba a daraja annabi ba? Duniyar ta watse, mu a wurin mu ba wani wanda ya kai annabi daraja a wurin mu, kuma ba ma ɗaga ma wani ƙafa, kuma ba mu taɓo annabin wani ko mun ci mutuncinsa ba misali, ko wani jagoran wani. A'a, addinin muka tsaya kare. Don haka duk wanda ya ga cewa ya sha giya ko ya bugu ko zai taɓa darajar annabi ko zai faɗa abin da ya ga dama akan annabi, magana ce guda ɗaya, a kashe shi. Me za a yi? An daɗe ba a yi ba, a yi abin da za a yi daga baya, iyakata dai a yi yaƙi ko? To aka yi gaban zabari akan darajar annabi, kenan dama yaƙin ake so. Jama'a mun gane wannan? Akwai wani mutum da ya burge ni lokacin da aka samu shugaban ƙasan Faransa, wannan fitsararren nan yana nan, wani na yanzu, wani mara mutunci, ya taɓa mutuncin annabi. Yana nan ya manta, ya zo yana gaisawa da wasu mutane, ashe wani musulmi mai kishi yana haƙonsa. Sai da ya zo kusa da shi ya riƙe hannunsa ya ko gaura masa mari. Allah ya masa albarka. Kai ko ya burge ni, wallahi ya burge ni. Na daɗe ina masa addu'a, sai na ji ina ma da ni ne na samu dama na mare shi. Wallahi jama'a, kaga yanzu ya wulaƙanta wanda ba kowa ba ya mare shi. Allah ya wulaƙanta shi.
Ba wanda zai taba Annabi darajar shi ta ɗore. Ko kuna ganewa? Yanzu ya me ya wulaƙanta. Kana shugaban ƙasa na ɗaya daga cikin ƙasashen da ake ce super power, a samu wani ordinary mutum ya taska maka mari, ai kaskanci ya zo. Kuma a baina jama'a cikin kyamara, nan take abin ya shiga cikin sharing, ana ta sharing wannan mari. Ni ma ne ta sharing din marin nan, ina ta sharing marin nan saboda ina so kowa ya gani an mari banza. Ana ganewa? Me yasa? Saboda ya taɓo darajar wanda ya fi kowa daraja, ya taɓo darajar Annabi Muhammad. Yanzu ya zama darasi ga sauran shugabannin ƙasashe. Akwai wani wanda ya taɓa darajar Annabi, shi ma kwanan nan an samu dama, ina ga an sassare shi ne ko me aka mai, amma ba a yi da kashe shi bai gudu. To muna fata Allah ya sa a kama shi don a ƙarasa aikin da aka fara. Ana ganewa ko? Wannan ita ce maganar mu a mimbari, ita ce babu canjawa. Duk inda ka kai mu, ko da wuta ka aje za ka jefa mu, haka za mu maimaita mu ce wanda ya taɓa ya zagi Annabi ko kashe shi, sai ka tsoma mu a ciki, ba matsala. Don ka gane cewa maganar ba ta wasa ba ce. Idan kai kana wasa da abin, mu babu wasa kuma babu sauƙi a ciki. Kawai magana ɗaya ne, a daina mana, ko ba haka ba? A daina. Idan ana so a zauna lafiya, a daina. In ko ba a so a zauna lafiya, a ci gaba. Wa in uttum udna, in kun ci gaba za mu ci gaba. To kaji shi yasa wani menene, wata mace ce zamanin Annabi ko tana cin mutuncin Annabi. Labari ya zo, wani sahabi ya ce Annabi ba shi izini ya je ya kashe ta. An fahimta ai? Kuma ya je ya kashe ta. Akwai wanda shi ma irin haka yana abin nan ɗin ana cin mutuncin Annabi irin haka. Da ya damƙo wanda yake cin mutuncin Annabin nan, mace ce, ya burma mata wuƙa ya fitar da hanjinta waje. Aka je a gaya wa Annabi, shikenan jininta ya tafi a banza. Zahaba damuha hadara. Cin mutuncin Annabi cin mutuncin addini ne da kuma Allah ake tabawa. Muna gane wannan? Da haka ba a wasa da wannan gefen. Ka ji cewa abin da aka yi ba a kyauta ba, alama ce da ke gwada kai munafiki ne. Ka ji cewa kai, menene wannan extra judiciary killing aka yi? Malam, in ana magana Allah da Annabi, ka rabu da wanda ya tsara maka doka, ka rabu da shi. Annabi Muhammadu ake magana. Ya kamata mutane su samu tarbiyya, su gane Annabi annabi ne. Idan ba haka ba, mu mu koya masu. Mu canja ba. Eh, ba za mu canja ba. Ya kata in za ka canza ka canza, ba za ka canza mu ci gaba. Ai kaga da yawa sun shiga hankalinsu. Da wani ya fito ya yi magana da bata dace ba, sai a ce kai kai, akwai no go area, akwai red line. Ko kar kai cross me red line, sai a gyara hali. Ko ba haka ba? Muna nan muna jiran 'yan majalisa. Idan musulman ƙwarai ne, a samu wani musulmi dan majalisa na ƙwarai, na ƙwarai, don ba a rasa na ƙwarai. A samu ɗaya ya je ya kai doka, ce ina so a yi doka akan cin mutuncin addini, kamar misali kamar taɓa mutuncin Annabi Muhammadu ko Annabi Isa ko kaza. Kawai ya ce ina so a maida shi doka a Najeriya, ya zama duk wanda ya za a mai hukunci kaza. Za a samu masu imani su goya masa baya. Ana ganewa? Sai ya zama doka, sai a daina. Amma ba zai yi wa ce akwai wasu mutane masu kima ba, Annabi ne bai da kima. Ka karanta littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Wanda ya zagi Allah ana iya ƙyale shi in ya tuba, amma wanda ya zagi Annabi in ya tuba za a aika shi lahira. Ya tuba fa, amma zai tafi lahira. Eh, yanzu an yafe tunda ya tuba, yanzu shikenan ya samu sauƙi a lahira, amma a nan duniya ba sauƙi. To Allah ya gyara zukatanmu. Don haka kowa ya ƙoƙari ya kiyaye. To wannan dai ya ji an kawo daraja Annabi kasan daraja Annabi Musa ko? Ya ce ya Rasulallah, sai na raina ya ɓaci, sai na mare shi. Ƙala, sai Annabi ya ce la tukhayyiruni, la tukhayyiruni ko la tukhayyiruni min bainal anbiya'i fa inna nasa yas'aquna yawmal qiyamah. Annabi ya ce kar ku riƙa azazzala ni, kuna ɗaga ni a cikin mutane. Wannan tawalu'u ne fa. Kuna ganewa? Annabi ya ce kar ku riƙa fifita, la tufaddiluni, kar ku riƙa fifita ni a cikin sauran mutane. A ranar tashin alkiyama kowa zai suma idan aka yi busa a ƙaho. Fa akunu awwala man yafiq, ni ne farkon wanda zan farfado. Hada Annabi zai suma. Ranar lahira idan aka yi tsawa kowa zai suma, hada Annabi Muhammad.
Tunda ya ce fa akunu awwala man yufiq, ni ne farkon wanda zai farfado. Kaga in an farfado ya me shi ma ya suman. Kai, al'amarin Allah ba wasa ba ne. Har mala'iku ba wanda zai tsaya, ni ne farkon wanda zan farfado. Ina farfadowa, fa idza ana bi Musa akhidhun bi qa'imatin min qawa'imil arshi. Kawai sai in ga Annabi Musa a tsaye ya damƙe wata fila, wani ginshiki daga cikin ginshiƙai na al'arshin Allah. Annabi Musa ba a sume zan gan shi ba, kowa zan bar shi sume dan na riga mai farfadowa, amma in na farfado sai in ga Annabi Musa gashi nan. To kaji, fala adari afaqa qabli am juzi abi saqati tur. Ban sani ba Annabi Musa ya riga ni tashi ne, shi aka tada kafin ni saboda wata falala tashi, ko Allah ya mai sakayya da waccan suma da yayi, wanda Annabi Musa ya ce zai ga Allah. Allah ya ce lan tarani walakin anzur ila aljabal.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Sai ya ce
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Tayyib. Wannan aya wanda Annabi Musa ya ce yana so ya ga Allah, Allah ta'ala ya ce ka kalli wancan dutsen, Allah zai haska mashi hasken zatinsa. Fa in istaqarra makanahu, in dai dutsen nan ya iya tsayawa a inda yake ya ɗauki wannan haske, kai ma za ka iya gani na. A lokacin da Ubangiji haskensa ya bayyana ga wannan dutse, ja'alahu dakkan, sai dutsen ya nike zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai ya faɗi ya sume. To sai annabi yake cewa waccan suman ko ita Allah ya musanya masa, shi bai suman ba saboda ya riga ya taɓa me, ya taɓa suman, don haka bai suman ba. Ko da na farfado na gan shi da ya gashi tsaye. Annabi ya ce ni ne farkon farfadowa, amma sai na tadda Annabi Musa tsaye. Waccan sumar ce aka canja mashi ko a'a ya tashi kafin ni? Ai kowane falala ne. Idan an canja mai, an musanya mai da waccan, kaga falala ce ta Annabi Musa. Idan ma shi ya riga tashi, kaga falala ce. Mai annabi yake so ya nuna? Falalar ɗan uwansa Annabi Musa. Ana ganewa? Ya nuna falalarsa. Wannan tawalu'u ne daga manzan Allah. Eh, tawalu'u ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kar a riƙa fifita shi, kamar yadda yake cewa wato kar ku rinka girmama ni fiye da yadda, wato fiye da kima, har a wayi gari kun kare kuna bauta mani, kamar yadda Nasara suke girmama Annabi Isa fiye da kima har suka kare a bautarsa. To sai annabi ya hana su. Yanzu kaga annabi ya bar mu da magana biyu: Annabi Musa ya riga ni farfadowa, ko an musanya masa waccan suma da yayi. Hadithin yana cikin Sahihul Bukhari, hadithi na 4638, yana cikin Sahihu Muslim, hadithi na 2374. Bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fadla Musa alaihi salam wa makanatahu. Anan annabi yayi bayanin falala Annabi Musa da matsayinsa. Wa zalika anna an-nasa yughma alaihim min al-faza'i yawm al-qiyama. Mutane za a sumar da su saboda firgici na ranar tashin alkiyama. Wa minhumun nabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin su akwai Annabi Muhammad. Wa zalika inda nafkhati fi suri awwala marra, lokacin da za a yi busa a ƙaho, an hura ƙaho. Idan mutum baya da tarbiyya addini, dan wani guntun talauci in ya dame shi sai ce dama a hura ƙaho, saboda bai san ƙahon ba. Wannan hura ƙahon da kake gani matsala ce. Kuna ganewa? Matsala ce. Idan kana ji da talaucinka, to talaucinka bai kai hura ƙaho ba. Ka ji da wannan ɗan talaucin da kake ji da shi, ɗan guntun talauci ko ‘'yar guntuwar damuwa, ce dama a hura ƙaho kowa ma ya huta, saboda kawai talauci ya dame shi. Idan mutum bai san Allah ba sai yi ta katobara yadda ya ga dama, ya ta maganganu irin wanda ya ga dama, bai san menene illar wannan maganar ba. To kaji, fa idza nufikha fi suri almarata thaniya, idan aka sake busa a cikin wannan ƙaho a karo na biyu ne, a karo na biyu, wahiya nafkhatul ba'th wal ihya, shine busa da za a yi duk wanda yake a mace zai tashi, za a rayar da shi gaba ɗaya, kowa zai rayu. Yakunu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama awwala man yub'ath, annabi ne farkon wanda za a taso shi daga kabari. Yanzu idan ka kwanta a kabari da ranka, aka kwantar da kai aka ce ka tashi, Ko za ka tashi sai ka wahala. Kaga yadda ake kwantar da mutum ɗin nan, idan aka kwantar da mutum haka fa kawai zai ta yi. Ya riga ya danna ɗaya hannun, samun dama ya miƙe ba ƙaramin jidali ba ne, sai ya ɗauki lokaci. Wata rana ka je ka samu kabarin da aka tona ka gwada, ka samu kabari tun ba a ɗora ba ganye ba komi ba dutse ko babu ganye babu taɓo, ka je ka ɗan gwada, ai gwaji ne. E, ko ba haka ba? Ka gani ƙarshe sai wani ya taimaka ya miƙa ma hannu a ɗago ka. Ana ganewa? Wallahi kwanciyar nan da kaga ana yi gicciye magana ce ba ƙarama ba. Za a daɗe bawa bai tashi ba, amma firgici na hura ƙaho tuni mutum zai miƙe, bai san yadda aka ba, da wani hannu ya dafa, tuni ya miƙe saboda firgici. Shi yasa mutum ya roƙi Allah ya tsare shi daga firgicin filin alƙiyama. To kaji, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda zai ɗago. Fa'iza ana bi Musa batishin janib al'arshi, sai ga Annabi Musa yana riƙe da gefen al'arshi. Fala adari kana fi man sa'iqa fa afaqa qabli. Shin Annabi Musa na cikin waɗanda suka suma suka tashi kafin ni? Fa yakunu zalika lahu fadilatun zahira, sai wannan ta zama falala ce ta zahiri, ko ba haka ba? Falala ce. Aw kana min mastathna, ko yana daga cikin min mastathna Allah fi qawlihi, ko yana cikin waɗanda Allah ya keɓe wanda za a yi suman nan ba da su ba. Allah ta'ala ya ce wa nufika fi suri fasa'iqa man fis samawati.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Sai ya ce
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah ta'ala ce wa nufika fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, duk wanda ke sama sai ya sume, duk wanda ke ƙasa sai ya sume, kowa. Sai Allah ce illa man sha Allah, sai wasu mutane da Allah ya so, sai wasu halittu da me Allah ya so, ya ƙyale su ne don wani dalili. Da za mu ci gaba za ka ji wasu ayyuka da in ka riƙe idan aka sume ban da kai. Ana ganewa? Amma ba ƙananan ayyuka ba ne. Illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Thumma nufiqa fihi ukhra, sai a sake sabuwar busa. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane a tsaye, qiyamun yanzurun, ga sunan tsaye, kowa na kallon kowa, tsirara, mace da namiji, kowa tsirara. To kaji shine ummuna Aisha take tambayan manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa ma'an, maza da mata wuri ɗaya tsirara ya Rasulullah, kowa tsirara. Ya ce ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'duhum ila ba'd. Abin ya wuce yadda kike tsammani, wai wani ya tsaya kallon wani a duniya ne, saboda mutum bai san ciwon kansa ba lokacin. Amma a can mutum ya san ciwon kansa, ya san abin da ke damun shi, ya san abin da yake tunkara ba ƙarami ba ne. Don haka ya tsaya kallon mace da tsaraicinta, ko mace ta tsaya kallon namiji da tsarecinsa, ko wani ya ga tsarecin wani, ya ma san kana da shi, nashi ma tsaraicin ya ishe shi. Yanzu ƙoƙari yake kuɓutar da kansa. To ranar da mutum zai ga yana bin babansa mahaifi bashi na wata lada ƙwara ɗaya bai iya yafe masa, ko da ko an riga an ƙirga nashi zai tsallake zai je aljanna. To ya ƙyale wa baban ladan guda ba zai ƙyale ba, sai ya karɓo kayansa ya haɗa don ya ga a aljanna ma ya ƙara daraja. A ai wannan lokacin babu ragowa. Mahaifiya ba a iya bata lada, ɗan ɗa da kake liliyar shi a nan kamar ƙwallo ba ka iya bashi lada guda, bai yiwa. Malam, lahira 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 ce. Eh, idan mutum ya kai fitsara, wasu lokuta ina jin wasu 'yan siyasa sai ana musu kirari da kunyar duniya gara kunyar lahira. Ana wa mutum kirari yana dariya, da kunyar duniya gara kunyar lahira. Fa hadha wallahi ajhalun nasi billah. Wannan mutum ya fi kowa jahilta Allah, bai san Allah ba. A lahira kake cewa gara kunyar lahira? Idan baka san lahira ba ka tambayi malamai. In baka san lahira ba, baka tambayi malamai su gaya maka ina ne lahira ba, me ake magana in ana maganar lahira? Har mutum ya buɗe baki ya ce wai gara kunyar lahira da kunyar duniya, da mu ji kunya a duniya gara mu ji kunya a lahira. Malam, me a duniyan nan da zai sa saboda shi ka ji kunyar lahira?
Me a duniyan nan? Faɗa abin da yake duniyan nan. Mulki na ina? Na Najeriya ko na wata jiha? Me kake so ka ce? Ko mulkin duniyan nan bai kai ka ji kunyar lahira a kansa ba, bare mulkin Najeriya, bare mulkin wata jiha, bare mulkin wani yanki, amma kana kira ma kanka kunyar lahira. Allah ka raba mu da jahilci, don wannan tabbas jahilci ne da rashin sanin girman Allah. Allah shi gyara zukatanmu. A wata riwaya, istabba rajulun minal muslimina wa rajulun minal yahud. Zage-zage aka yi da wani mutum ba yahude da wani mutum musulmi. Sai ya ce wallazi istafa Muhammadan alal alamin. Musulmi ya ce na rantse da Allah da ya zaɓi Muhammadu akan bayi gaba ɗaya. Wa qala Yahudi, ba yahude ya ce na rantse da Allah da ya zaɓi Musa akan bayi gaba ɗaya. Musulmin nan ko sai talla mai mari. To dai shine rigima ta je wajen manzon Allah, mun je da aka ƙare. Don haka tafdilu ba'dil anbiya'i ala ba'din amrun khasun billahi subhanahu faqat. Fifita wasu annabawa akan wasu, Allah kaɗai ke da hurumin yin haka. A ni a yanzu ban iya zuwa in zauna a kujera in ce annabi wane ya fi annabi wane, sai dai in Allah ne ya ce ko manzon Allah ya ba mu labari. Ana ganewa? Amma haka nan kai da ni da wancan ba ma iya yin haka, sai dai Allah. Wa huwa wahdahu man yamliku hadha al-amr. Allah kaɗai ya mallaki wannan al'amari. Wa laysa li basharin an yufadila baina ha'ula'i al-anbiya'i duna ilmin aw taba'an li hawan. Baya halatta ga wani mutum ya fifita tsakanin annabawa ba tare da ilimi ba ko kaɗai da son zuciyarsa, baya halatta. Wal takunil mufadalatu bima nassa alaihi Allahu azza wa jalla. Wannan mufadala, fifikon, ya zama Allah ya ce, kamar yadda Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Da aka zo kan Annabi Isa sai ya ce wa ataina Isa bana Maryam albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Babban malami a Sheikh Muhammad Ibnu Abdulaziz Al-Khudairi cikin Garibul Qur'an ya ce da Allah ya ce ya karfafi Annabi Isa da Ruhul Qudus, menene Ruhul Qudus? Shine Jibrilu alaihi salatu wassalam. Ana ganewa ko? Sannan da aka ce an fifita Annabi Isa ka ibra'il akmah, in ji Imam al-Qasimi, ya ce kamar warkar da wanda yake wato makaho, wato ko da wal abras, da ainihin kuturu, wa ihya'il mauta, da rayar da wanda yake matacce. To kaji da aka ce an ba Annabi Isa albayyinat, Ibnu Kathir yake cewa alhujaj ad-dala'il qati'a, Allah ya bashi hujjoji yankakku, babu wanda ya taba karawa da Annabi Isa face Annabi Isa ka da shi. Ana ganewa? Sai dai yake imani saboda hujjoji ala sihhati ma jaa bani Isra'ila bihi min annahu abdullahi wa rasulu, akan ingancin abin da shi Annabi Isa ya zo wa banu Isra'ila da shi, cewa shi bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Wannan kenan. Walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Da Allah ya so da ba su yi ta kashe juna ba, sai dai Allah ta'ala yana aikata yadda ya so. Ai kullu zalika an qada'illahi wa qadarihi. Duk inda kaga kashe-kashe da sauransu, to wannan hukunci ne na Allah, ya kaddara waɗannan mutanen sai sun mutu, sai ya kawo dalili, sai a yi hatsaniya, sai wasu sai su mutu saboda kaddarawa Ubangiji. Daga ƙarshen aya Imam al-Qasim yake cewa ai min ba'dir rusul, da Allah ya so da ba su ta yaƙe-yaƙe ba, mutane da ba a yi ta yaƙi tsakaninsu ba bayan shuɗewan manzanni, liikhtilafihim fi dini, dan wani saɓani cikin addini, wa tasha'ubi madahibihim, da bambanci na fahimta, wa takfiri ba'dihim ba'da, da yawan kafirta juna. Wannan kafirta juna yana da kyau a takaita shi. Ana ganewa ko? Mutum ya zo ya ce wane kafiri ne, ya kira sunan wane ya kafirta shi, ko ƙungiyar wane ya kafirta su. Akwai waɗanda dole ba yadda aka iya sai an kafirta su don kafiran ne, musamman irin 'yan Shi'a da sauransu. Ana ganewa? Amma a yi taka tsantsan da kafirci, sakin kafirci babu wani ƙaidi, wannan sai ya zama a ainihin an yi taka tsantsan da shi. Ya ce min ba'adi ma ja'atuhum bayyinatu walakin ikhtalafu faminhum man amana, daga cikin waɗannan akwai wanda ya imani, wa minhum man kafar, akwai wanda ya butulce wa Allah ya kafirce. Walau sha Allahu maktatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. A aya ta gaba sai Allah ta'ala yake cewa, aya ta 254, Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Sai ya ce
والكافرون هم الظالمون.
Aya ta 254 a cikin Suratul Baqara, kira ne Allah ta'ala ya yi ga masu imani. Duk wanda ya san musulmi ne shi mai imani ya saurari wannan kira, akwai alkhairi a cikinsa. Ana ganewa? Allah ta'ala ce ya ku masu imani, an fi mimma razaqnakum, ku bayar, ku fitar da dukiya, ku taimaki addini, ku ciyar, ku taimaki bayin Allah cikin abin da mu muka baku. Ana ganewa? Abin da kuke da shi ba naku ba ne, na Allah ne, shi ya baku. An fi ku mimma razaqnakum, cikin abin da muka ciyar da ku. A wata aya Allah ya ce mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ba da cikin dukiyar da Allah ya baku ajiya, ya sanya ku 'yan tsaro, ya sanya ku masu gadin dukiyar. Idan kaga Allah ya damƙa maka dukiya, duk mutumin da Allah ya damƙa ma dukiya ya sauƙaƙa masa shiga aljanna. Muna ganewa? Fiye da kowa. Haka duk wanda Allah ya ba mulki, Allah ya sauƙaƙa masa shiga aljanna. Mulki tsani ne na shiga aljanna, ba tsani ba ne na danna mutane, na ƙwace filayensu, na ƙwace gidajensu, na karya su, na tankwara su, na nuna ba su isa ba. Ba manufan mulki ba kenan. Manufan mulki shine irin yadda Zulƙarnaini ya mulki. Ina ne mutane ke cikin wahala, wani aiki da ya gagare su, mu je a haɗu da ƙarfin gwamnati da ƙarfin mulki a yi musu wannan aikin. Ina ne mutane suke fama da rashin tsaro, mu yi amfani da gwamnati da ƙarfin mulki a taimake su. Duk wanda Allah ya bashi mulki ko Allah ya bashi arziki, Allah ya bashi tsanin shiga aljanna nan da nan fiye da kowa. Ana ganewa? Shi yasa Usmanu dan Affan, Usmanu dan Affan Zunnuraini, sirikin manzan Allah, shi kaɗai wanda ya auri 'ya'yan Annabi sau biyu, yana cikin wanda ya samu aljanna tun a duniya. Wata rijiya tana nan har yanzu ana amfana da ita, ta wani Bayahude ɗin nan. Ya matsa wa musulmi, Annabi ya ce wa zai sai mana wannan rijiya ya raba mu da wannan bakin ciki, na lamunce masa shiga aljanna. Usmanu ya yi sauri ya zagaya, aikin addini sauri kake ka riga wasu ka je ka yi. Ya yi sauri ya zagaya, Bayahude nawa ne rijiya, ya gaya masa kuɗi, ya cika kuɗi na Bahaushe irin kuɗin tsiya ɗin na mata kuɗin tsiya, ya cika kuɗi. Usmanu ya ce na saya, bari in biya ka. Bayahude ya ce kai na yi tunani ba zan sayar da rijiya ba, rabi zan sayar. Nawa ne rabin? Ya ce a'a, kuɗin da na gaya ma na rijiya yanzu ya dawo shine na rabi. Usman ya ce an saya. Aka nemo shaidu, aka zo aka yi ka'ida, Usman ya biya shi kuɗin rabin rijiya. Ranar da Bayahude zai sai da ruwa sai ya gaba kowa. Ranar da rijiya take ta Usman, nawa za a baka a ɗebi ruwan kamar yadda ake biyan wancan? Usman ya ce kowa ya shafi sabilillah. Sai kowa ya ɗibi na shan yau kuma ya ɗibi na gobe. Gobe Bayahude ya zo ya gaba mai saye. Daga baya ya dawo ya ce kai cika min kawai ka riƙe rijiya. Ya cika masa ya riƙe rijiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce a gaya maka sakamakon wannan baƙin cikin da ka kankare wa musulmi, Allah ya baka aljanna. Yanzu don Allah kuɗinsa gaba suka kai shi ko baya? Akwai asara? Har yau wannan rijiya ta zama kamfanin ruwa, ake yi ruwa ana ba mahajjata, ana ba mutane. Har yau rijiyar tana nan, aljanna kuma ta samu. Shine wata rana Annabi ya hau minbari, za a je wani yaƙi mai wahala. Annabi ya ce wannan yaƙin za a kashe kuɗi, za a kashe dukiya, ana neman raƙuma, ana neman abinci, ana neman makami, ana neman kaza, wa zai taimaka saboda Allah? Annabi ya yi bayani. Lokacin da Annabi yake mimbari, fuskarsa da ka gani Annabi na cikin ɓacin rai da damuwa. Usmanu dan Affan ya miƙe ya ce na alayya mi'atu ba'ir, na ba da raƙumi 100 da sirdinsa da duk abin da yake haɗa raƙumi ɗaya, na ba da raƙumi 100. Malam, raƙumi 100, duba kuɗinsu can jikin bango. Raƙumi 100, kai malam, talauci bai ba, Allah ka raba mu da talauci. In ana harka arziki malam, abin akwai daɗi a ce Allah ya hore kana ta badawa nan da can. Ai malam, arziki yayi, talauci ai Allah ka sa in mun fito kai ya fito. Eh, duk inda talauci yake Allah kai nesa da mu da wurin. To ina amfanin talauci? Nan take ya ba da raƙumi 100.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ga fiskar Annabi ta saki kaɗan daga baƙin cikin da yake ciki. Annabi ya ci gaba da bayani: jama'a, aikin da yawa, an samu wanda ya ba da raƙumi 100, akwai wanda zai ƙara? Mutane na ba da ɗan abin da za su ba da. Usman ya ƙara ɗaga ya ce, alayya mi'atu ba'irin ukhra, na ƙara raƙumi 100 a kan 100n ɗazufa, na ƙara 100. Eh, ai in ka ji masu ƙumban susa kenan, masu ƙumban susa, masu abin. Na ba da raƙumi 100. Usmanu ɗan Affan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko matakala ɗaya daga mimbari, fuska Annabi ta saki, wannan baƙin ciki ya gushe. Annabi ya ci gaba da bayani: jama'a, aikin da ke gabanmu ya wuce haka, a ci gaba da kawo taimako, muna da aiki da yawa a ƙasa. Annabi ya yi bayani, ya yi bayani, Usman ya sake miƙa ce, alayya mi'atu ba'irin ukhra, na ƙara ba da raƙumi 100 da sirdinsu da komi. Haba, fatahallala wajahu Rasulullah. Malam, sai ga fuskan manzon Allah ta fara murmushi, Annabi yana murmushi, yana jin daɗi. Ya za a yi mutum ya sa Annabi farin ciki, shi kuma a lahira Allah ya sa shi baƙin ciki? Annabi ya ci gaba da cewa, ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Wa'azin ya koma haka: ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman ya ga dama ya aikata, Allah ba zai kalla ba. Duk laifin da ya ga dama ya yi, duk abin da ya ga dama ya aikata, Usmanu ya riga ya tsallake, ya riga ya samu duk abin da ya ga dama ya yi. Sayyidina Usman sai ya fashe da kuka, domin wannan dukiyar mutane da yawa suna neman ta, ba su da shi, shi Allah ya bashi. Shine kyakkyawar dukiya a kyakkyawar hannu. Idan dukiya ta je wrong hand, wrong hand, har kuke cewa ko an samu matsala, sai ga addini ya takure wuri ɗaya, ya kasa gaba, ya kasa baya, saboda ya fada hannun waɗanda ba su da kishi. Usmani ya ba da raƙumi ɗai ɗaya har guda 300. Ana tashi a majalisi, ba irin alkawarin nan ba ne na promise cewa a zo a ji a koro. Aka ƙirga raƙuma 300 cur a garkensa, aka ce a koro su wurin manzan Allah. Da aka zo sai ya haɗa da dinari 1000. Rubu'u dinari yanzu shine kusan 30,000 da wani abu ko? To duk dinari ɗaya ka ɗauka 120,000, so 1,000. To kuma dinarin na zinari da naniru zahabiyya, dinarin kuma na zinari wanda ya fi daraja. Ya ce ga wannan a ƙara banda 300. Aka kawo wajen Annabi. Annabi sallallahu alaihi ya ɗora dukiyan nan akan cinyarsa, ya juya, ya sake. Abin na ba manzon Allah mamaki, yadda bawa zai iya danna zuciyarsa, ya danna kwaɗayinsa, ya danna buƙatarsa da ta iyalansa, ya iya ɗauka irin wannan dukiya ya ba addini. Kai malam, sai dai imani. Shi yasa Annabi ya ce wa sadaqatu burhanu. Sadaka dalili ne da ke gwada imanin bawa. Wanda kaga yana iya sadaka wa addini, wa al'umma, babu shakka akan imaninsa. Wa sadaqatu burhanu, sadaka dalili ne akan imanin bawa. To jama'a, mun ji. Don haka duk inda aka ce addini, to a tashi tsaye. Ba sai an gaya maka masallacin nan yana buƙata ba, ka kalli saman kaina nan, ga account ɗin masallaci, ko ba haka ba? Gashi nan. Kuma ayyukan masallaci sai irin wanda ka gani suna nan burce a ƙasa. Kowane masallaci ka je bai rasa aiki wanda ake so za a yi. Sai dai a ce kuɗi ya mai ya kasa, a ɗauki wani ɓangare a yi, wani ɓangaren kuma a bari saboda babu. Maimakon a ce masallaci ya yi aiki ya rage kuɗi, ya ma rasa me zai yi da kuɗin. A haka ya kamata. Allah ka ba mu ikon taimakon addini. Bayan Allah sun taimakawa addini. Babban malami Ibnu Kathir, Allah ta'ala ya ji kansa, ko ban yi da fassara ayar ba, yake cewa wato min qabli an ya'ti yawmul la bai'un fihi, ku ba da dukiyarku kafin wata rana ta zo da ba kasuwanci, wala khullatun, babu abokantaka a wannan ranar, ba abokantaka, wala shafa'a, ba ceto. Ranar da ba kasuwanci bare ka samu kuɗi, ranar da ba abokantaka, ranar da kake buƙace a kawo maka tarin abin da kai, a ce wannan duk sadaka kace da kai a duniya, je ka a auna maka a cikin mizani. Allah ka faranta mana rai da abin da muke wa addini. So don haka nan, wal kafiruna humuz zalimun, waɗanda suka butulce wa Allah kafirai, Allah ya ce su ne azzalimai. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa yukhbiru ta'ala ibadahu, Allah yana ba bayinsa labari ko Waka ce ya amuru ta'ala ibadahu kenan bil infaqi mimma razaqahum fi sabilillah. Allah yana umartan bayi su ciyar cikin abin da Allah ya azurta su da shi, sabilil khairi, hanya ta alkhairi, liyaddakhiru thawaba zalika inda rabbihim wa malikihim, dan su ainihin yi tattali ladan wannan ciyarwa a wajen ubangijinsu, a wajen mahaliccinsu. Wal yubadiru ila zalika fi hadhihi alhayati dunya, kuma su yi gaggawa a wannan rayuwar duniya. Wallahi jama'a, in kana da halin abin da za ka yi wa addini, ka riƙa yi, kuma in Allah ya taimake ka, ka yi a ɓoye, kar ma ka bari a sani, saboda shaidan kada ya kawo ma hari. Shaidan bala'i ne. Ko ka yi aiki, kamar da za mu ji ayoyi in Allah ya da nan gaba akan yanda shaidan zai lallabo ya bata aikin. Ka lallaba ba a sani ba, ka tara wa kanka lada, filin alkiyama a sha mamaki, a lahira a sha mamaki, ba a san ka tara wannan aikin ba. To mutum ya yi gaggawa a wannan duniya. To kaji daga cikin abin da ke tada mun hankali duk lokacin da na tafi aikin rabon gado, tsakani ga Allah, ka ga mutum ana raba miliyoyin kuɗi, amma ba inda zai nuna maka masallacin da ya gina ko makarantar da ya taimaka aka tashe ta. Yau gashi ya tafi, wasu na rabawa, za su yi sharholiya, sharholiya da ake cewa, za su yi sharholiya, za su more. To kaji ana gaya wa mutum baya kula. Gadon da kake takama da shi da matar da kake takama, matar za ta manta da kai, ta auro wani namiji, ta ba shi kuɗin ka ya kashe, ta hau da shi gadon ka ya kwanta da ita. Nawa aka yi? Zai kirgu? Wannan duniya ba komi bace, ba komi bace illa ruɗani. Don haka me kai wa kanka dan lahira? Ina ka amfani kanka dan lahira? Ai ta magana, ai ta wa'azi, idan mutum baya da rabo sai ya kare bai yi komi ba, sai kuma lahira ta tsaya ya ce lalle ko an taɓa gaya mun, an taɓa gaya mun. Allah shi gyara zukatanmu, Allah ka ba mu ikon yi. Don haka yake cewa min qabli an ya atiya yawmun, kafin wata rana ta zo da ita ce ranar tashin alkiyama, la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. A wannan rana la yuba'u ahadin min nafsihi, babu wanda za a sai da wani abu, wala yufada bi malin law bazalahu, ko da kana da kuɗi ma ka ba da dan ka fashi kanka ba za a karɓa ba. Yanzu ake cewa ka ba da kuɗin, a lahira ko ga kuɗin ba za a karɓa ba, bare ma baka da su, kai wando ma baka da shi, kai pant ma baka da shi, kai kaciya ma baka da ita, loɓaci farce duk sai ta dawo. To kaji, kai mutum ba kowa ba ne, ganganci ne mutum ya kalli kansa a matsayin wani. To kaji, ko me zaka bayar, walau ja'a bi mil'il ardi zahaban, ko da ka zo da cikin duniyan nan na zinari, ba a so. Wala tanfa'uhu khullatu ahad, abokantakan wani, dan kana aboki da Sheikh wane, shek wane ko malam wane, ba ruwan Allah da wannan. E wa ya'ani sadaqatihi, ko da abin nan ɗinsa, wato abokantakarsa, ko ma nasabatihi, ko da ƴan uwantaka, kamar yadda Allah ya faɗi cikin Qur'ani ya ce fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin.
فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum yawma idhin, a wannan rana me ake cewa dangantaka ba ta amfani, mu ne ƴaƴan wane. To kaji, ko da kai ɗan wani annabi ne, kamar ɗan annabi Nuhu, to in dai baka bi Allah ba, fala an saba bainahum yawma idhin, wannan ba zai amfani ba. Wala yatasaalu, ba wanda zai tsaya tambayar wani. To kaji, Allah ta'ala yake cewa wal kafiruna humuz zalimun, ai kafirai su ne azalimai. Ai la zalima azlamu mimman wafa Allah yawma idhin kafiran, ba zalincin da yafi ka koma ga Allah kana kafiri. Eh, Allah ya ba hanci, ya ma ido, ya ma baki, ya ma komi, ka je kana bauta ma waninsa. Ai koran da ko kai karan batta da Allah, a ranar mutum zai gane cewa yayi kuskure. Allah ka tsare mu da kafirci. Ibnu Abi Hatim yayi riwaya daga Ata'u Ibnu Dinar, ya ce Ata'u dan Dinar yana cewa alhamdulillahi alladhi qala, na gode wa Allah da ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalimai, domin da Allah ya ce wa zalimuna humul kafiruna da mun shiga uku, ko ba gaba da Allah ya ce azzalumai su ne kafirai da duk mun shiga uku. A to waye bai zalunci ba cikin mu? Ai sai daidai. To kaji, Imam al-Qurtubi yake cewa wannan aya da Allah ya kira a ciyar, ana nufin a ciyar a fidda zakka al-mafruda. Wasu suka ce a'a, irin su Sa'id ibn Jubair suka ce a'a, wannan aya tajma'u zakat al-mafruda wa tatawwu, zakka ta wadda Allah ya farillanta da sadaka wanda take ta nafila. To dai malamai sun yi bayanai da dama Daga ciki hada umarnin Allah da yayi akan a ciyar saboda Allah, wato daga hannun waɗanda Allah ya ni'imta su da ni'ima. Wa hadzarahum min al-imsak, Allah ya tsawatar da mutane daga riƙe dukiya da rowa, ila an yaji a yawmun, kada wata rana ta zo, la yumkinu fihi bai'un wala shara, baka iya kasuwanci sai ko siyarwa, sannan abin da kake so ka yi ranar ba za ka iya ciyarwa ba. Kar ka bari a zo wannan rana, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Daga ƙarshe fa.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Sai ya ce
والله خبير بما تعملون.
Ni ina iya cewa wannan aya tana daga cikin ayoyin da take tada mani hankali. Ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kafin mutuwa ta iso wa ɗayanku, fa yaqula, kaje yana cewa, rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah, ina ma kaɗan bani 'yan seconds. Wanda aka ba 50 years, shekara 50, 60, 70, ya ƙi yin aiki, yana cewa laula akhartani ila ajalin qarib, ɗan lokaci kaɗan, ya Allah, idan na barka me za ka yi? Fa asaddaka, yanzu kan na gane gaskiya, zan yi sadaka. Fa asaddaka, zan yi sadaka, wa akun mina salihin, zan kasance cikin mutanen kirki, zan zama cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce walan, har abada, walan yu'akhkhir Allahu nafsan, Allah bai taɓa ƙarawa rai lokaci ko da sakan ɗaya, idza jaa ajaluha, idan lokaci ya zo. Allahu khabirun bima ta'malun, Allah ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah za mu tashi akan Ayatul Kursiyu, wanda Ayatul Kursiyu, kamar da muka sani, aya ce daga cikin ayoyin da ya kamata a ce kowane mutum ya santa qira'atan wa tafsiran, ya san ma'anoninta da abin da ta kunsa, insha Allah ta'ala. Kuma muna ƙara ƙara tunawa 'yan uwa wancan gagarumin aiki da aka tallata, to kada 'yan uwa musulmi su yi wasa da shi. Ka yi ƙoƙari duk inda ka gani, musamman kai investing a ilimin addini. An fahimta ko? Musamman dukiyarka ta shiga wajen ilmantar da addini. Wallahi ka wa kanka abin da ake ce ƙiyamun laili. To Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.